أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 14 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓa muna, ya sanya muna cikin bayan shi waɗanda suka samu dace da samun alkhairorin da ke cikin wannan wata. Muna cikin suratu Fussilat, sura ta 41 mai ayoyi 54. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 6. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 7, alladhina la yu'tuna zakat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Allah ta'ala ya ce alladhina la yu'tuna zakata, waɗanda ba su bayar da zakka, wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma su game da lahira su sun kafirce. Innal ladhina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka nagari, lahum ajrun ghairu mamnun, suna da sakamako ba mai yankewa ba. Allah yana zancan alladhina la yu'tuna zakata, waɗanda su ne aka sifanta da almushrikin a can baya. Allah ya ce banan azaba ya tabbata ga mushrikai. To kamar an ce su waye mushrikan, sai Allah ta'ala ya ce alladhina la yu'tuna zakata, su ne waɗanda ba su bayar da zakka. To sai malaman tafsiri suka yi maganganu akan wannan aya. Na farko dai, me ake nihi da cewa allazina la yu'tuna zakata? Malamai suka ce abinda ake nihi shine wato mushrikai waɗanda ba su bayar da zakka ta jiki, ba zakka ta dukiya ba. Suka ce allazina la yu'tuna zakata, ma'anan ayan allazina la yutahhiruna anfusahum 'ani shirki bit-tauhid, sune waɗanda ba su tsarkake wato zukatansu daga shirka, ba su tsarkake su da tauhidi. Da shine ma'anan allazina la yu'tuna zakata, domin kalma az-zaka a yaren Larabci tana zuwa da ma'anan tsarki, kamar yadda Allah ta'ala ya ce qad aflaha man tazakka
قد أفلح من تزكى
wa nafsin wa ma sawaha
نفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها.
Khudh min amwalihim sadaqatan.
من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم.
Ayoyin Alkur'ani sun nuna cewa kalmar zakka tana zuwa da ma'anan tsarki, kamar yadda Allah ta'ala ya ce qad aflaha man zakkaha, haƙiƙa wanda ya tsarkake ta ya samu babban rabo. Qad aflaha man tazakka da sauran ayoyi. Sai suka ce don haka anan ma'anan shi allazina la yu'tuna zakata sune wanda ba su tsarkake zakatansu daga shirka. Wasu malamai suka ce allazina la yu'tuna zakata ana nihin allazina la yuqirruna bizaka. Wannan shine wato fasara Hassan al-Basri rahimahullahu ta'ala, yace wa'anda ba su tabbatar da wajabcin zakka. Kenan ma'ana su mushrikai saboda shirkan su da kin imanin su da Allah da ranar lahira, ba su tabbatar da cewa wato zakka wajibi ce Allah ya wajabta, ba su yarda ba da haka. Wasu malamai sun fassara alladhina la yu'tuna zakata da cewa ma'ana alladhina la yuzakkuna a'malahum, suka ce su ne waɗanda ba su tsarkake ayyukansu. Kenan ayyukansu ba ayyuka bane tsarkaka, ayyuka ne masu datti. Wasu suka fassara alladhina la yu'tuna zakata da cewa wato su ne waɗanda ba su bayar da zakka ta dukiyansu, suka bar aya a asali. Suka ce domin mushrikai kamin zuwan musulunci suna aikin hajji, Suna umara, suna ɗawafi a Ka'aba, amma dai ba su ba da zakka. To shi yasa Allah ya ce wa wailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun, wanda ba su bayar. Kenan abin da yayi inganci a nan shine fassara ayar da cewa alladhina la yu'tuna zakata, waɗanda ba su fitar da zakka ta tsarkake zukatansu, ba zakka ta dukiya ba. Domin daga cikin abin da yake ƙarfafa cewa fassara wannan aya a nan ba zancen zakkar dukiya ba ne, shine kasantuwar ita suratu Fussilat, kamar yadda muka gabatar a farkon fassara ta, Makkiya ce gaba ɗayanta. A Makka aka sabkar da ita. To a Makka kuma ba amma farlanta zakka ba. Zakka an farlanta ta ne bayan hijira, shekara ta biyu da yin hijira, sannan aka farlanta zakka ta dukiya. Kenan kaga kwata-kwata surai ba ta magana ma akan wajabcin zakka. Wannan ya nuna cewa allazina la yutuna zakata, abin da ake nihi da kalmar zakka a nan shine tsarkake zukata daga shirka da kafirci. Tunda kuma dama Allah yana zancen mushrikai ne, allazina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Sannan malamai sun kalli wannan aye, sai suka, musamman malaman usul, sai suka yi istinbati na cewa kenan duk inda kafiri yake a ranar alkiyama za a iya yi mashi azaba sanadiyar bai aikata wani aiki ba wanda musulunci ya umarnin a aikata shi. Wannan kuma ko da an fassara ta da zakka ta dukiya ko kuma an fassara ta da zakka ta tsarkake zuciya, duka wannan istinbatin yana hawa. Domin cewa Allah ya ce wailun lil mushrikin, sai ya ce allazina la yutuna zakka. Kaga in an fassara da zakka ta dukiya sai a ce ab kenan har kafiri za a mai azaba saboda kin ba da zakka a lahira. In an fassara da wato tsarkake zukata, kenan kafiri Allah zai mashi azaba akan ayyukan sabon Allah da yake aikatawa da yake denawa. Wannan ma'anai ba wagga aya kaɗai ta yi nuni akai ba, ayoyi da yawa na Alkur'ani sun yi nuni akan cewa ranar alkiyama za a yi makafiri azaba saboda kafircin shi. Sannan za a yi mai azaba saboda ƙin yin azumi, mutane na azumi kai baka yi ba. Sannan za a mai azaba saboda ƙin yin sallah, me yasa kana kallo ana sallah kai baka je kai ba. Duk sauran ababen da Allah ya umarni a yi, shi ma kafiri sai an yi mashi azaba akan ƙin yin su. Kenan azaba shi ta kafirci da azaba shi ta ƙin bin umarnin Allah da ƙin bin tsarurrukan da Allah ya tsara na addini, kamar yadda Allah ta'ala wato ya faɗi a suratul Muddathir ya ce ma salakakum fi saqar.
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين.
Haka cikin suratul Haqa ya ce khuzuhu faghulluhu.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين.
Haka cikin suratul Bayyina ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Da sauran ayoyi na Alkur'ani waɗanda suka yi nuni akan cewa su ma kafirai Allah yana magana da su akan cewa su aikata ayyuka wanda ya umarni a aikata. Kaga a nan cikin suratul Muddathir Allah ya tabbatar da cewa za a ce makafiran da suka shiga wata irin wutar bala'i mai suna Saƙaru, ma salaka kuma fi saƙar, me ya shigar da ku cikin wannan mugun abin da ake kira Saƙaru? Qalu, sai su ce lam nakum minal musallin. Dalilin da ya samu ka shigo cikin nan domin ba mu kasance cikin masu sallah ba. Wa lam nakun nut'imul miskin, kuma ba mu kasance muna ciyar da miskini ba. Kaga yin sallah ai sai bayan an musulunta sannan ai. Amma duk da sun mutu suna kafirai, za su ce dalilin da yasa ake mamu wannan azaba shine saboda ba mu yi sallah ba. Lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin, kuma ba mu kasance muna ciyar da miskini ba. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, mun kasance muna kutsawa tare da masu kutsawa.
Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, kuma mun kasance muna ƙaryatar da ranar sakamako, hatta atana al-yaqin, har mutuwa ta zo ta tarda mu. Haka ma a cikin wato suratul Haqa, Allah ta'ala zai yi umarni a kamo wani kafiri da ke bubbutai, a ɗaure, a sanya su cikin sarƙa wadda zar'uha saba'una zira'an fasluku. Sai Allah ya gayi menene dalilin da yasa ya shiga cikin wannan bala'i. Yace na farko, innahu kana la yu'minu billahi al-azim, ya kasance baya imani da Allah mai girma. Sai ya ce wala yahuddu ala ta'amil miskin, kuma baya kwadaitarwa akan ciyar da miskini. Kenan wannan ya nuna kwadaitarwa akan ciyar da miskini za a yi wa kafiri azaba akan shi ranar alkiyama, duk da wannan yana cikin wato furu'u na addini. Da haka dai a taƙaice wannan ayan malamai sun yi istinbati daga cikin ta cewa ababen da Allah ya mamu umarni mu aikata na addini, to su ma kafirai sun shiga ciki, in ba su aikata ba za su cancanci azaba ranar alkiyama. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma su game da lahira su sun kafirce ma lahira, ba su yi imani da ita ba. Innal ladina amanu wa amilus salihati, lalle ne waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na gari. Imani ya shahi yarda da imani da duk abin da Allah ta'ala ya umarni a yi imani da shi. Kenan waɗanda suka tabbatar da wato samuwar Allah, da suka tabbatar da sun yi imani da cancantar shi da abota mai shi kaɗai, sun yi imani da littafan da Allah ya saukar da manzannin da Allah ta'ala ya aiko, da ranar lahira, sun yi imani da mala'iku. Innal ladina amanu wa amilus salihati, kuma suka aikata ayyuka na gari. Aiki bai zama mai kyau a wajen Allah sai in ya cika sharuɗa guda biyu kamar yadda malamai suke faɗi. Na farko, sai aikin nan ya zamanto wato kamar yadda musulunci ya tsara ka yi shi, sannan sai ya zamanto da tsarkakakkiyar niyya kai. Lokacin nan ne kaɗai ake ce ma aiki mai kyau. Yana ya zamanto ka yi aikin nan a bisa karantarwa ta musulunci, musulunci ne ya tsara, ya koya, ya nuna maka yadda za a yi kabbi kai, to lokacin yake aiki na ƙwarai. Sannan abu na biyu, ya zamo saboda Allah kai, baka yi ba dan neman yabo na duniya, baka yi ba dan neman shahara, baka yi ba dan wata manuha ta ka burge wasu, kawai kayi ne domin Allah. To in aiki ya cika waɗannan sharuɗan guda biyu, lokacin nan ne ake kiran shi da suna aiki mai kyau a musulunci. Amma idan bai cika waɗannan sharuɗan ba, to in wani ya gane shi matsayin aiki mai kyau, to abin da ya daga gare shi ne, amma haƙiƙanin gaskiya aikin ba mai kyau ba ne ba. Innal ladina amanu wa amilus salihat, Allah ya ce lalle ne waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, lahum ajrun ghairu mamnun, suna da sakamako ba mai yankewa ba. Mamnun shine maqtu, mai yankewa a bisa fasara mahi inganci, domin akwai wanda suka fassara mamnun da cewa manqus, ba tauyayye ba. Akwai wanda suka fassara mamnun da cewa lahum ajrun, suna da sakamako ghairun mamnunin, ba wanda ake goranta musu shi ba, suka ce daga almanni ne. To amma abin da ya inganci shine kalmar mamnun ma'ananta shine maqtu, kamar yadda wani sha'iri ya ce inni la'amruka ma ba bi dhi ghalaqin ala sadiqi wala khairi bi mamnuni. Yace inni lalle ni la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka, ma ba bi dhi ghalaqin, ƙofa ta ba kubla take ba, ala sadiqi, akan abokina. Kenan ya ce shi yana rantsuwa ƙofar shi ba kubla take ba akan abokin shi, sai ya ce wa ma khairi bi mamnuni, kuma alheri na ba yankakke ba ne ba. Da haka ma khairi bi mamnuni a cikin wannan baitin na shi'iri ma'anan shi wa ma khairi bi maqtu'i. Wannan kenan aya ita yanda Allah ta'ala ya ambata cewa suna da sakamako wanda baya yankewa, to haka Allah ya maimaita a wasu ayoyi cewa lalle ne mutanen kirki waɗanda suka aikata ayyuka na ƙwarai, to sakamakon da Allah zai ba su cikin aljanna ba mai karewa ba ne. A cikin suratul Nahl Allah ta'ala ya ce ma indakum yanfad.
ما عندكم ينفد.
Na'am.
وما عند
A cikin suratul Hud Allah ta'ala ce wa ammal ladina su'idu.
أما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إن ربك إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
Illa ma sha A cikin suratul Inshiqaq Allah ya ce illal ladzina amanu.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير
A suratul Tin ya ce illal ladzina amanu.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير فلهم أجر غير ممنون.
Allah ta'ala ya ce ma indakum yanfad, abinda ke wajen ku karewa yake, wa ma indallahi, amma abinda ke wajen Allah baqin, dawwama yake baya karewa dindindin. Saboda haka sakamakon da Allah zai basu sakamako ne wanda babu rana karewan shi. Haka Allah ta'ala ya faɗi cikin suratul Hud ya ce wa ammal ladina su'idu, amma waɗanda suka samu suka zama cikin waɗanda suka dace, fa fil jannati, to wannan za a kai su cikin aljanna, khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk. Wato za su dawwama a ciki, wato kamar dawwama sammai da kasai, sai dai kawai abin da ubangijin ka ya so. Sai Allah ya ce ata'an ghayra majzuz, sakamako ne ba mai yankewa ba. Kaga majzuz a nan cikin aya daidai yake da kalmar mamnun, ata'an ghayra majzuz. To haka ma cikin suratul Inshiqaq Allah ya ce illal ladina amanu, bayan ya ce fabashshirhum bi azabin alim, kayi wa kafiran nan albishir da azaba mai radadi. Sai ya ce wanda kadai ba zai samu azaba mai radadi ba illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, suka aikata aiki nagari, lahum ajrun ghairu mamnun, wannan suna da sakamako wanda ba mai yankewa ba. A suratul Tina Allah ta'ala ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati, bayan Allah ya yi rantsuwa farkon surai, ya yi rantsuwoyi guda uku, wa tin wa zaitun wa turi sinin wa hadhal balal amin. Sai ya ce amsar rantsuwan shine ya halicci dan adam cikin mahi kyawun tsayuwa, amma zai maida shi mahi kaskancin kaskantattu. Sai aka gano ashe wanda ake nihi nan kafiri wanda bai yi imani ba, domin Allah ya hudda masu imani ya ce su ba zai maida su haka nan ba. Yace illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, kuma suke aikata ayyuka nagari. Sai Allah ya ce falahum ajrun ghairu mamnun, to waɗannan su suna da sakamako wanda ba mai yankewa ba. Na'am.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Na'am.
ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Allah ta'ala ya ce kulka ce a innakum, yanzu ku kinnan, la takfuruna billazi khalaqal arda, za ku kafirce ma wanda ya halicci ƙasa, fi yawmayn, a cikin kwana biyu, wa taj'aluna lahu andada, kuma kuna sanya mashi kishiyoyi. Zalika rabbul alamin, wannan shine ubangijin talikai. Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha, kuma ya sanya manyan manyan duwatsu akan ta daga samanta, wa baraka fiha, kuma ya sanya albarka a cikinta, wa qaddara fiha aqwataha, kuma ya kaddara mata abincinta, fi arba'ati ayyamin, a cikin kwanakai huɗu, sawa'an lisa'ilin, daidai ne ga masu tambaya. Thumma stawa ila sama'i, sannan ya nuhaci sama, wa hiya dukhanun, tana hayaki. Fa qala laha walil ardi, sai ya ce mata kuma ya ce ma ƙasa, itiya, ku zo ku biyun nan, taw'an aw karhan, kuna masu da'a ko kuna masu kyama. Qalata, sai suka ce ataina ta'iina, mun zo muna masu da'a. Allah ta'ala ya ce qul, ka ce masu, a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn, shin yanzu ku kafirai mushrikai na Makka kuna kafirce ma Allahn da ya halicci ƙasa a cikin kwanakai guda biyu kacal? Ma'ana Allah ta'ala yana nuna girman ikon shi da kuma ƙudurin shi, cewa wato ƙasa duk girmanta da faɗinta cikin kwanakai guda biyu kacal Allah ta'ala ya halicce ta. To wannan kuma wato kafirce ma wanda ya halitta, wannan yana nuna wato butulci akan halittar shi.
Kuma dama kamar yadda Qur'ani ya nuna kullum, wanda ya halitta shine Allahn gaskiya wanda ya cancanta a bauta mai. Mun sha karanto ayoyi a baya wanda suke nuna kamar alama ma ce Allah ya sanya tsakanin Allahn gaskiya da Allahn ƙarya. Allahn gaskiya shine wanda ya yi halitta kuma ga halitta shi ƙiri-ƙiri ana gani. Allahn ƙarya shine wanda bai halicci komi ba, hasali shi da kanshi ma halittar shi aka yi. Shi yasa Allah ta'ala a farkon suratul Ahqaf, Allah ta'ala sai ya ce ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya. Ba ya ce ba mu halicci sammai da ƙasai ba da abin da ke tsakaninsu sai dai da gaskiya da kuma wani lokaci wanda aka sanya masu. Amma kafirai suna kawar da kai game da gargaɗin da ake masu. To sai Allah ya ce ku kuma abubuwan da kuke bauta mu wanda ba Allah ba, ku nuna mana ma za khalaqu min al-ard, me suka halitta a bisa ban ƙasa, wane yanki ne nasu cikin ƙasa, ko kuma wasu kaya ne wanda suke bisa ban ƙasa wanda wannan halittan su ne su suka yi. Haka Allah ta'ala ya maimaita a cikin suratul Nahl, yagga cewa ya halicci sammai da ƙasai. Allah ta'ala ya halicci sammai da ƙasai, sannan ya halicci ɗan adam, ya halicci dabbobi, ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya fitar da wato ‘'yan itace daga cikinsu, ya halicci teku, yana gudanar da kaza har zuwa inda Allah ta'ala wato ya ce wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
To bayan nan sai Allah ya ce afa man yakhluqu kaman la yakhluq.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Na'am. Allah ta'ala bayan ya gayi manya-manyan halittun da ya halitta, a ƙarshe sai ya ce afaman ya khluqu kamar la ya khluq, shin yanzu wanda yake halitta yana zama kamar wanda ba ya halitta? Afala tadhakkarun, shin ba za ku yi tunani ba ku gano cewa abubuwan da kuke bauta wanda ba su halicci komi ba aikin banza ne kuke yi? Shi yasa can gaba sai Allah ta'ala ya ce wallazina yad'una min dunihi la yakhluquna shay'an.
والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Ya ce wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke kira koma bayan shi, la yakhluquna shay'an, ba su halittar komi, wa hum yukhlaqun, su ma halitta su aka yi, amwatun ghairu ahaya, ya ce ai matattu ne ma ba masu rai ba. Haka a cikin suratu Sabai Allah ta'ala ya ce qul ud'u allazina za'amtum min dunihi.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Allah ta'ala ya ce qul ud'u allazina za'amtum min dunillahi, kace masu ku kira ababan da kuke bauta wanda kuka raye cewa su ma alloli ne kuma bayan Allah, ku kira su ku bauta masu, la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard, ba su iya mallakar ƙwayar zarra, ba su mallaki ƙwayar zarra ba a cikin sammai balle a cikin ƙasai. Allah ta'ala ya ce wa ma lahu fihi ma min shirki, kuma ba ya da wani abokin tarayya wanda suka yi haɗayya wajen halittar sama da shi da shi ko wajen halittar ƙasa. Wa ma lahu minhum min zahir, kuma ba ya da wani mataimaki daga cikinsu wanda ya taimake shi ko ya kama mashi. A cikin suratu Fatir Allah ta'ala ya ce qul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu.
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات.
Ya ce ka ce ku bani labari abubuwan bauta ku wanda kuke bauta koma bayan Allah, ku nuna mani ni suka halitta a bisa ban ƙasa ko ku suna da tarayya ne a cikin sama. Haka Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratul Ra'd ya ce qul hal yastawi al-a'ma wal basir.
قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Na'am. Na'am. Allah ta'ala ya ce am ja'alu lillahi shuraka, a koko sun sanya ma Allah wasu abokanin tarayya, khalaqu ka khalqihi, waɗanda sun yi halitta kamar irin halittar Allah.
Fatashabaha al-khalqu alaihim, sai halittun suka masu rikici, ba su iya bambance na Allah, ba su iya bambance na sauran gumaka ko kuma sauran abubuwan bauta. Sai suka ce to bari mu bauta musu gaba ɗaya, tunda dukkanin su kowa ya halitta kuma ba iya bambancewa. Sai Allah ya ce qulillahu khaliqu kulli shay, ka ce masu Allah shine ya halicci dukkan komi, wa huwal wahidul qahhar, kuma shine guda ɗaya wanda yake da rinjaye. Kenan sauran abubuwan da kuke bauta aikin banza ne kuke, saboda ba su yi halitta ba. Haka a cikin suratul Furqan Allah ya gayi wato Allahn gaskiya shine wanda ya halitta, sai ya gayi Allahn ƙarya shine ƙasashe wanda bai iya halittar komi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a suratul Furqan, ya ce wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, shi ya halicci dukkan komi ya kaddara shi kaddarawa. A ganin shine Allahn gaskiya ko ya gai shi ya halicci sammai da ƙasai, ƙarshen aya sai ce shi ya halicci dukkan komi. Can gaba kuma sai ce wa takhadhu min dunihi aliha, sirriki wasu gumaka koma bayan Allah, la yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun, wanda ba su halittar komi, hasali su da kansu ma halitta su aka yi. La yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nashura, zuwa can ƙarshen aya. Haka ma a suratul A'la Allah ta'ala ya ce sabbih isma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka mai ɗaukaka. Me yasa zaka tsarkake shi ka bauta mai? Sai ya ce allazi khalaqa fasawwa, domin shine wanda ya halitta daidaita wannan halitta. Haka ma a suratul Baqara Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakumul ladhi khalaqakum, ku bauta ma Ubangijinku. Kamar mun ce me yasa za mu bauta mai? Sai ce shi ya halicce ku. Sai mutum ya tana da uwarshi da uban shi, sai ce wallazina min qablikum, na gabanin ku ma shi ya halicce su. Haka Allah ya faɗi a suratu Alhajj, Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba matalun fastami'u lahu, ya ku mutane an buga muku wani misali ku saurare shi. Innal ladina tad'una min dunillahi, lalle waɗanda kuke bauta kuma bayan Allah, lan yakhluqu zubaban, ba su iya halittar kuje, walla wijtama'u lahu, koda sun taru sun haɗu sun shiga sal suna reunion, kowa na kawo ide ya za a yi a halicci kuje, Allah ta'ala ce ba za su iya ba. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, kai ba ma zancan su halicci kuje ba, Allah ya ce inda kuje zai sabci wani abu daga gare su, la yastanqidhuhu minhu, ba su iya kwato kayan su. Ya ci bulus da ufa talib wal matlub. To in zamana kai wata halitta kankanuwa in ta ma ƙwace ya kwato har abada, haka kenan ina zancen maka halice ta, babu wannan. Don haka cikin Qur'ani ayoyi suna da yawa wanda Allah ke kafa hujja da cewa shine Allahn gaskiya. Dalili shi ya halitta. Duk wani wanda ba shi ba, wanda zaka bauta ma, annabi ne kake bauta ma kayi gabanza, mala'ika kake bauta ma kayi gabanza, ƙunƙu icce ba a magana, rana, taurari, wata, duka wannan bauta ce akan inda bai cancanta ba, saboda kamata ya ka fara nuna halittarsu. In kan nuna abin da suka halitta, to sannan sai ka ci gaba da bauta musu. Amma Allah ta'ala ya ce waɗanda suke bauta, kamar da makaranto aya, wato ba su mallakar komi, ba yamlikuna min qitmir, ba su mallakar komi. Don haka kenan Allah shi cancanta a bauta mashi. Yaya kuke kafirce ma Allah da ya halicci ƙasa a cikin kwana biyu, wa taj'aluna lahu andada, kuma kuke sanya mashi kishiyoyi, kuna cewa daidai suke da Allah, matsayinsu ɗaya, yanda za a bauta mashi haka za a bauta masu. Zalika rabbul alamin. Sai ce to wannan fa shine ubangijin talikai. Ya kawo kalmar rabbul alamin saboda kalmar rabb cikin ta akwai, wato kamar da malamai suke fassara suka ce aka ce rabb ana nihin al-khaliqu, rabb ana nihin al-maliku, rabb ana nihin al-mudabbiru, rabb ana nihin as-sayyidul muta. Duka wannan kalmar rabb ta ƙunshi haka. Kenan shugaba, shi yasa kullum kalmar rabb in Allah kadai ake ce ma rabb idan aka kawo shi alal itlaq biduni idafa. Amma idan kana son ka ce ma wani wanda ba Allah ba rabb, to sai ka yi idafa, sai ka ga ko rabb menene ko sai ka ce rabbul bait, ba mu matsala, lawali ne rabbul bait, ko kuma ka ce a rabbul manzil ko rabbul jamal, kamar inda manzo Allah sallallahu wata ranar ya gano raƙumi yana kuka, ya zo ce aina rabbul jamal, ina mai wannan raƙumi? To dan haka in mota ce gare sai ka ce rabbus sayyara, kenan sai ka ga ko rabbun menene ko. Amma da ka ce rabb sake, to duk duniya babu rabb sai Allah, shi kaɗai ne cika wannan sifofin. Shi yasa in kana son ka ce rabbi, Kamar yadda cikin kissa wato Annabi Yusuf alaihi salam aka kawo innahu rabbi ahsana mathwaya. To kaga nan wurin an fassara da cewa ba Allah yake nihi ba, mai gidan shi yake nihi, amma kaga da idafa aka kawo. To in dai ba Allah ba ne, dole sai ka gaye ko shi rabbin wane ne ko kuma na menene. Amma da an ce rabbi kadai, to Allah shi ake nihi, shine abin bauta. Daga cikin ma'anonin kalmar rabb akwai ma'anar abin bauta, al-ma'budu, al-ma'luhu. Shi yasa wani ya ce a rabbun tabulu tha'labanu bi ra'sihi laqad dhalla man balat alaihi tha'alib. Yace yanzu abun bauta ne dila zai mai hitsari bisa kai? Kai, ya ce ai duk wanda dila ya mai hitsari bisa kai wannan kaskantacce ne. Yana bautar gunkin shi ne kawai dila ya tsilalo mai hitsari daga sama. Ya ɗaya kai ya ga zila ne, ya kalle shi ya ga bai rama ba, bai kauce ba, hitsarin nan bisan shi. Yace a rabbun, yanzu abun bauta ne tabulu tha'labanu bi ra'sihi, dila zai sako mai hitsari ga kanshi. Sai ya gano daga ran nan Allah nihin sai ya shirye da shi. Yace laqad dhalla man balat alaihi tha'alibu. Yace wallahi duk wanda dila ya iya yi mai hitsari bai rama ba, bai ɗauki fansa ba, bai kauce ba, kawai wannan kaskantacce ne. Ya tashi ya kuma shiga ƙasa ya tahe shi. Daga ran ne daina bautar gunki. Don haka rabb wato ta kumshi abin bauta. Al'alamina kuma wato sifa ne na duk wani wanda ba Allah ba. Kullu ma siwallah alam, duk wanda ba Allah ba alam ne. Kuma kalmar al'alamina malamai sun ce an ciro ta ne daga al'alama, kamar yadda ya gabata mun karanta ta cikin suratul Ghafir. Domin duk wani wanda ba Allah ba to shi alama ce akan cewa akwai Allah. Kisa wani ya ce fa ya ajaban kaifa yu'sal ilahu wa am kaifa yajhaduhu al-jahidu walillahi fi kulli tahrikatin wa taskinatin abadan shahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Yace abin mamaki yaya ake saba ma Allah, ko kuma yaya mai muso zai yi musan samuwar Allah. Yace walillahi fi kulli tahrikatin wa taskinatin abadan shahidu. Allah yana da abin da ke tabbatar da akwai shi cikin kowane motsi da shiru. Yace fa fi kulli shay'in lahu aya, a cikin dukkan komi Allah yana da wata alama ta dullu ala annahu wahidu, wadda take nunin cewa shi kadai ne, guda ɗaya ne. Yasa ya ce zalika rabbul alamin. Kenan wannan shine Allah ubangijin halittu, wanda halittu gaba ɗayansu alama ce da take nuna akwai shi, shi kadai ya cancanta. Waja'ala fiha rawasiya, Allah ta'ala ya ce kuma ya sanya rawasiya a ciki. Rawasiya su ne manya-manyan duwatsu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wato waja'alna fiha rawasiya shamikhatin gul. Wata aya kuma ya ce waja'ala fiha rawasiya, nane ya faɗa haka ya ce an tami da bikum. Allah ta'ala ya ce ya sanya manya-manyan duwatsu bisa ban ƙasa. Riwaya ta zo daga Abdullahi ibn Abbas, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Ya ce lokacin da Allah ya halicci ƙasa sai ta ɗora tangal-tangal, sai ya halicci ɓaɓɓaka-ɓaɓɓakan duwatsu ya ɗora mata sai ta natsu. Don haka Allah ta'ala ya sha faɗi cikin Alƙur'ani cewa wannan duwatsun su ne suka zama autadan ga ƙasa, wal jibala autada. Kenan su ne turakunta wanda suka turke ta, suka riƙe ta, ta tsaya waje guda. Idan ba dan wannan duwatsun ba, to da ta ɗora tangal-tangal. Don haka Allah ta'ala ya ce waje ala fiha rawasiya, ya sanya manya-manyan duwatsu wanda aka kafa su aka tabbatar da su cikin min fawqiha, daga saman wannan ƙasai. Wa baraka fiha, Allah ya albarka cikin ta. Malamai suka ce daga cikin albarka, domin ita kalma albarka abin da take nihi yawa. Kalmar albarka kullum tana nihin yawa da ɗorewa. In aka ce abu mai albarka ne, to zaka tar da wannan abin yana da yawa ko kuma yana ɗorewa, shine ma'anar albarka. Amma duk abu ka ce wannan wato abincin namu ɗan kaɗan ne, amma dai muna fatan Allah sa mu albarka ciki, kenan ya ƙara mai yawa ko. Shi yasa wato Ibn Abbas da ya so ya fassara albarka wata rana, sai ya ce in kana son ka ga fassara albarka ƙiri-ƙiri, ka kalli awaki da karnuka. Ya ce ka ga kowa kullum awaki ake yankawa, su ake yankawa, kuma akuya in za ta aihuwa mahi yawancinsu sai dai shahi ɗa biyu ko ɗa ɗaya, shine majorita akuyoyi abin da suke. A wuce ɗa biyu wannan ‘yan kaɗan ne, rar ne wanda za ka samu sun wuce ɗa biyu. Daga su haihu ɗa biyu sai ɗa ɗaya. Amma karya in za ta aihu sai ta aihi ɗa 10 ko ɗa 10 sha wani abu. Karya ba ta taɓa tsayawa aihuwar ɗa biyu ba ko ɗa uku, zubarwa take. Ya ce amma kuma aka baka nema yanzu nan da za a ba wani kwantara a ce nemo kare 100 an ba shi aiki. Amma aka ce ka nemo akuya 100 fa, cikin sauƙi ka ce sai dai in kuɗi ba su zo hannu ba. Amma karnuka kare 100 ko da da kuɗin sai ka jima kana aiki.
To waye yawa yanzu tsakanin karnuka da awaki, ƙananan busashe da ake ci, wannan ya yawa? Ya ce to kaga kullum yanka su ake, kuma sannan su kaɗan suke aihuwa, amma kuma su suka hewa kullum akan karnukan da ba a ci. Ba a ci. Yanzu 'yan adam masu cin karnuka 'yan kaɗan ne, wanda suke cin karnuka a duniya 'yan kaɗan ne. To amma za ka ga tare da haka kuma karen sai ka nema ka rasa shi. Ƙarshe mai cin karen in ya tashi, in kwaɗan ya motso, lamin abin ya motso, sai ya yi yawo ya sha wahala kamin ya samo shi, saboda babu albarka a cikinsu. Su kuma wannan da ake yankawan su Allah ya samu albarka. To kaga kirikiri wannan fasarar albarka kenan, yawaita da kuma ɗorewa wanda babu zancen yankewa da ƙarewa. To wannan shine albarka. Shi yasa malamai suka ce wa baraka fiha, ana nihin Allah ya sanya albarka cikin ƙasa, kullum tana fitar da abinci da abubuwan buƙata na 'yan adam tare da ɗorewa, babu yankewa. Kullum ana samun albarkatu suna hutawa daga cikinta. Wa qaddara fiha aqwataha, kuma Allah ya kaddara mata abincinta. Aqwat wato jam'i ne na qut. Qut shine arrizq. Kenan qaddara fiha aqwataha, qaddara fiha arzaqaha. Kuma at-taqdir kinnan ma'anan shi shima wato al-khalq ne, don an ce qaddara ma'ana khalaqa. Kenan qaddara fiha aqwataha ma'anan shi khalaqa fiha aqwataha. Allah ya halitta wato abincinta a cikinta, ita wannan ƙasai, fi arba'ati ayyamin, a cikin kwanakai guda huɗu. To na abin da ake nihi da kwanakai guda huɗu, cikon kwanakai guda, ma'ana haɗe da wancan biyu. Kaka dibin nan wasu huɗu ne daban, wancan biyu ne daban kuma. A sai in an haɗa da wancan biyun sannan kenan. Shi yasa malamai suke cewa fi arba'ati ayyamin anan ma'anan shi fi tatmati arba'ati ayyam, a cikin cikon kwana na huɗu kenan, a cikin cikon kwanakai na huɗu haɗe da waɗancan biyun a baya. Domin in ka haɗa waɗancan biyu inda wato wannan dole shine fasara aya fi arba'ati ayyama, ana nihin cikin cikon kwana na huɗu haɗe da wancan biyun da aka gai. Don in mutum ya bambance su ya ce can wurin a inna qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn, a cikin kwana biyu, wa qaddara fiha qawata fi arba'ati ayyam, sun zama nawa kenan? Shidda. Can gaba kuma sai kace faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn, sun zama nawa kenan? Sun zama takwas kenan. Ya saba wa Qur'ani. Ayoyin Qur'ani duka sun yi nunin cewa Allah ya halicci sammai da ƙasai ne cikin kwana shidda. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Haka Allah ya faɗi a suratul Sajada, haka ya faɗi a suratul A'raf, haka ya faɗi a ayoyi daban-daban a suratul Furqan. Allah ta'ala ya ce allazi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshir Rahman fas'al bihi khabira. Don haka Allah ya halicce, ya yi halittar sama da ƙasa cikin kwana shidda. Kenan dole ya zama fassara alƙur'ani a nan ta dace da sauran ayoyin alƙur'ani. Dama kuma alƙur'ani shashen shi yake fassara shashi. Malamai suka ce matakan fassara alƙur'ani guda shidda ne. Mataki na farko shine tafsirul qur'ani bil qur'an. Ka fassara alƙur'ani da alƙur'ani shine mahihici, shine kololuwa, babu kwankwanto. Cewa duk lokacin da aka karanto aya, to a kawo wata aya ta fassara ta ga ma'ananta. Wannan shine mahihicin tsarin fassara alƙur'ani a wajen malamai. Duk malaman duniya sun yarda babu mahihicin fassara kamar a fassara aya da aya. Sai mataki na biyu shine tafsirul Qur'an bis sunna. Fassara alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu, domin dama aikin shi ne. Manzo Allah sallallahu abin da ya zo yi duniya dama shine ya ma mutane bayanin saƙon Allah ko. To dan haka abin da aka samu na bayani daga bakin shi yafi fassarar duk wani gwani. Sai mataki na uku shine tafsirul Qur'an bi aqwali sahaba. Fassara alqur'ani da maganganun sahabbai. To su kuma da ka hudda fassara Qur'ani da Qur'ani da fassara Qur'ani da hadisi, to babu fassara mahiciya a duniya kamar ka ce sahabi wana ya fassara ayan nan da kaza da kaza, saboda su ne almajiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun ɗauko karatun fassarar alqur'ani fir madara ba haɗi, haka suka ɗauko shi. Don haka su suka yi kowa sana alqur'ani a duniya bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mataki na huɗu shine tafsirul Qur'ani bi aqwali tabi'in. Fassara alqur'ani da maganganun tabi'ai, saboda tabi'ai almajiran sahabbai ne, su ma sun kwaso abun da zahi zahin shi tun kamin ya huce. Sai mataki na gaba shine tafsirul Qur'an bi to sai bil lugha, fassara alqur'ani da larabci.
To shi kuma wannan fassara Qur'an da Larabci yana da dokoki da sharuɗa. Ba duk wanda ya iya Larabci ba ne ya san fa'ilun da maf'ulun bihi kawai zai miƙe kafa ya zo ya ce eh wato ainihin ya'ani ya'ani, a matsala zaka samu ya'ani ya'ani. Da haka yanzu ka zuƙo ta. Hadisi ya zo yana faɗin cewa man qala fil qur'ani bi ra'ayihi aw bima la ya'lam falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya gai ra'ayin shi akan ma'ana aya alqur'ani ko kuma abin da bai sani ba kawai ya shirgo ta, to ya nemi wurin zaman shi cikin wuta. Wani hadisi ya ce man qala fil qur'ani bi ra'ayihi fa asaba faqad akhta'a. Duk wanda ya faɗi ra'ayin shi a wajen fasarar qur'ani sai yayi daidai, to yayi kuskure. Ra'ayin shi ne ya faɗi, amma kuma sai aka yi daidai da ra'ayin ya zo daidai haka abin yake, to kuskure ba lada zai samu ba, sai dai fatan Allah sa ya tsira. Domin saboda kankan ba yayi ya shigun shugula ya faɗi abin da bai sani ba. To shi yasa wato alqur'ani ba a faɗin shi da ra'ayi. To mataki na ƙarshe shine tafsirin qur'ani bir ra'ayi, wanda shi kuma sun fassara sai sun kasa shi kashi biyu. Akwai ra'ayun mahmudun, akwai ra'ayun mazmum. Wannan ne maganganu ne duka masu faɗi da dunkule su. Don haka wato mahihicin fasara a nan shine mu fassara cewa waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha qawatiha fi arba'ati ayyam. Sai mu ce kwana hudun nan tare da wancan biyun ne suna cikin kenan, cikon kwana huɗu ake nihi a nan, domin don su dace da abin da zai biyo baya na faqadahunna sab'a samawatin fi yawmain, wanda in an hada sun zama shidda kenan abin da alqur'ani ya ta maimaitawa dama. Allah ta'ala ya ce sawa'an lisa'ilin, wato wannan daidai ne ga masu tambaya. Ma'ana kenan duk wanda yake tambaya yaushe Allah ya halicci ƙasa, sai a ce mai Allah ya halicci ƙasa da abin da yake bisa banta cikin wato cikon kwana huɗu daidai. Allah ta'ala ya ce thumma stawa ila sama'i, sannan sai Allah ya nufaci sama. To kaga nan ya ce sannan ya nufaci sama, nan thumma kowa sani a ka'idar larabci harafi ne wanda yake nuna adafi, kuma banda adafi akwai tarahi cikin shi. Kenan yana nuna sai da aka fara halittar ƙasa aka gama aka halicci arziki da albarkatun da ke bisanta, sannan sai Allah ya halicci sama. To ita wannan aya, wannan surai in muka bi karatunta kenan sai mu gano aka yi mamu tambaya da ƙasa da sama wanne ne Allah ya fara halitta, sai mu ce yaya? Sai mu ce ƙasa Allah ya fara halitta. Bayan ya halicce ta daga baya sai ya halicci sama. To mu karanta wasu ayoyi mu gani ƙasan nan ita aka fara halitta. A cikin suratul nazi'at Allah ta'ala ya ce a antum ashaddu khalqan.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها.
Na'am.
رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها.
Allah ta'ala a nan ya ce a antum ashaddu khalqan, shi wai ku ne kuka hiwaya halitta, amis sama ko sama, banaha Allah ya gina ta, rafa'a samkaha Allah ya ɗauka karihin ta, fasawaha sai ya daidaita ta, wa akhraja lailaha wa aghtasha lailaha, Allah ta'ala ya tabbatar mata da duhunta na dare, wa akhraja duhaha ya fitar da hancinta. Sai ya ce mi wal arda ba'da zalika dahaha, kuma ƙasa bayan haka Allah ya baza ta ya shimfiɗa ta. To kenan kaga he ce bayan haka, bayan me haka? Wancan zancen da aka yi ko ba'da zalika, bayan haka kenan bayan gama halittar sama ko da kuma tsarinta, sai Allah ta'ala ya kawo zancen halittar ƙasa. To kenan kaga ayar suratul nazi'at ta nuna kamar me aka fara halitta? Sama aka fara halitta, daga ba sai aka halicci ƙasa. Akwai wata aya cikin suratul baqara Allah ta'ala ya ce yani ayat take
الذي خلق لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات.
Ƙarama to aya.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء.
Na'am, yayi haka. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama. Allah ta'ala ya ce shine Allah nan wanda ya halitta muku abin da ke bisa ban ƙasa gaba ɗaya.
Bayan ya gama halittar abin da ke bisa ban ƙasa, thumma stawa ila sama, sannan sai Allah ya nufaci sama. To kaga haka nan ma Allah ta'ala ya ce ya halicci ƙasa, ya halicci albarkatun da ke cikin da arzikin da ke ciki, thumma stawa ila sama. Kenan wannan aya ta yi daidai da aya suratul Baqara. Amma kuma su biyun sun saba ma aya suratu An-Nazi'at, wadda ita ta nuna kamar ƙasa sama aka fara halitta, sannan daga baya aka halicci ƙasa. To wannan ayoyin bisa kan abin da suka yi nuni akan shi, an tambayi sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine Abdullahi ibn Abbas, akan ma'anan wannan. Na'am, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa binaa'a. Ato an tambayi Abdullahi ibn Abbas game da waɗannan ayoyin, me suke nihi? Ga wasu sun yi nunin kamar sama aka fara halitta sannan ƙasa, ga wasu kuma sun yi nunin kamar ƙasa aka fara halitta. Sai Abdullahi ibn Abbas, yarda Allah tabbata a gare shi, yace Allah ta'ala ya fara halittar ƙasa ne. Bayan ya halicci ƙasa, wato sai ababen da ke bisa ban ƙasa na itace da ƙoramu da duwatsu da sauran ababe, wannan Allah ya jinkirta halittarsu sai da ya kammala halittar sama, sannan daga baya ya zo ya cika halittar abubuwan da suke bisa ban ƙasa. Ya ce to suratun nazi'ati da ta ambaci wal arda ba'da zalika dahaha, kaga ba halittar ta ba ne take zance, tana zancen bayan kammala halittar sama ne sannan aka wato baza abubuwan da ke bisa kanta. Don kalmar dahaha tana nihin ababen da Allah ya shimfiɗa bisa ban ƙasar nan. Don haka kenan akan haka babu wani cin karo tsakani. Wannan ayoyin abin da suka faɗi haka nan ne, abin da suratun da nazi'at ta faɗi ita ma haka nan ne. Allah ya halicci sama, ya tabbatar wa sama da duhunta da daranta da haskenta, sannan bayan haka nan sai ya zo ya baza abubuwan da ke bisa ban ƙasa, wanda ita ƙasa an jima da halittarta, amma daga bayan kammala halittar sama sannan aka zo aka tabbatar da abin da ke bisanta. Allah ya ce sun mastawa ila sama'i, sannan Allah ya nuhaci sama, wa hiya dukhanun, wato a lokacin sama tana hayaki. Akwai maganganun malamai akan me yasa take hayaki a lokacin. Faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karha, sai ya ce mata da ita da ƙasa, ku taho kuna masu da'a ko kuma kuna masu kyama. Kenan ku zo cikin da'a da yarda ko kuma ku zo dole. Qalata, sai suka ce ataina ta'iin, mun zo muna masu da'a. Wanda wato Abdullahi bin Abbas, yarda Allah tabbata a gare shi, yace Allah ta'ala ya halicci sama, ya halitta mata taurarin da ke cikinta, ya halicci ƙasa, ya fitar mata da ƙoramun da ke cikinta, ya fitar mata da wato kalolin abincin da Allah ya tsara cikinta da sauran halittun da ke bisanta. Sai ya ce to wato ku zo ma umarni na cikin ɗa'a ko kuma ku zo ma umarni na tilas. Sai suka zaɓi cewa za su zo ma umarnin Allah a cikin ɗa'a. Ƙalata ataina ta'i'in. Na'am.
فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
Na'am, kira wannan ayar bisa kanta za mu tashi insha Allah karatunmu na gaba, faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu masu nuna musu mu gyara. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم كن لنا ولا تكن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وأعنا ولا تعن علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا وانصرنا على من بغى علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر عباداتنا. اللهم أعيد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة، فقد تحقق للأمة الإسلامية ما ترجوه من العز والتمكين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم احفظ بلادنا النيجر واجعله آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وبلادنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل الدائرة عليه واجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. اللهم كف أيدي الظالمين عنا، اللهم دفع الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بين أيديهم سالمين.
اللهم ارحمنا وارحم آباءنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم تقبل منا تلاوة القرآن، وتجاوز عنا ما حصل في تلاوته من خطأ أو نسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. فاغفر لنا يا مولانا يا ربنا لا تؤاخذنا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل عباداتنا، ونسألك العلى من الجنة. اللهم صل على محمد في الأولين وفي الآخرين وفي كل حين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك ما ذكره الذاكر الأخيار، وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.